Alhamdulillah, muna godiya. In Allah ya sa aka yi, za a samu sauƙi. Amma muna roƙon su, muna shan ƙura sosai da yawa. Don Allah su taimaka su rinka samu da ruwa don mu samu sauƙi.
Wannan direba a iya cewa ya furta abin da ke zukatan tarin direbobi da fasinjoji waɗanda ke biyar babban titin nan da ya tashi daga Zaria zuwa Gusau ya zarce Sokoto, mai nisan kilomita fiye da 372 da gwamnatin tarayya ba da jimawa ba ta bayar da kwangilar a mayar da shi tagwaye, aka kuma soma wannan aiki kimanin watanni 7 da suka gabata. Ministan ayyuka, Sanata David Umahi, ya dai kawo ziyarar gani da ido a ɓangare na biyu da na uku na wannan aiki da ya shafi jihar Zamfara da suka ƙunshi Talata Mafara zuwa Gusau da kuma Gusau zuwa Sheme. Sanata Umahi, wanda ya bayyana gamsuwa da ingancin aikin da aka yi kawo yanzu, to sai dai ya ba da umarnin aiwatar da wata 'yar kwaskwarima kan asalin yadda aka tsara aikin don sauƙaƙa wahalhalu ga masu bin hanyar a lokacin da ake gudanar da aikin. Ziyarar dai, a cewar ministan, tana jaddada irin muhimmancin da gwamnatin Tinubu ta baiwa wannan aiki, kasancewar tuni ma shugaban ƙasar ya baiwa ma'aikatar ayyuka ta tarayya umarnin ɗaukar matakan cike gibi da aka samu na kuɗin aiwatar da aikin sanadiyar tashin farashin kayayyaki. To sai dai ministan ya yi gargaɗin cewar sam gwamnatin tarayya ba za ta lamunci jan ƙafa wajen aiwatar da aiki ba daga ɓangaren 'yan kwangila. Muƙaddashin kwantarolan ma'aikatar ayyuka ta tarayya mai kula da jihar Zamfara, Kasimu Yusuf, ya ce kashi na biyu na aikin da ya tashi daga Gusau zuwa Sheme mai nisan kilomita 187 da aka bayar akan kuɗi naira miliyan 195,000, yayin da aka ba da ɓangare na uku na aikin da ya tashi daga Gusau zuwa Talatan Mafara mai nisan kilomita 173 akan kuɗi naira miliyan 237,000, sun kuma ƙunshi jimillar gadoji 35. Kazalika an sha ta kammala aikin cikin watanni 48 zuwa 50 masu zuwa. Daga bisani dai ministan ya kai gaisuwar ban girma ga gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda musamman ya nemi goyon baya da haɗin kan gwamnatin jihar Zamfara ga samun nasarar aiwatar da wannan muhimmin aiki.
Mu a jiha a shirye muke mu ba su goyon baya don mu tabbatar da cewa an yi wannan aiki yadda ya kamata. Don an gama aikin nan, mu ne za mu ci more wannan aiki.
Jamilu Ibrahim Gusau.